Da al'amura suka shige muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. Shiri ne da muke tattauna wasu al'amura da suka jibinci harkokin siyasar ƙasar nan da ma sauran al'amura na ci gaba da suka shafi ƙasar haihuwarmu Najeriya. A cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau a wannan lokaci za mu taɓo zancen ƙalubalen da jam'iyyar PDP ne take fuskanta, kuma abu wasa-wasa gashi wanki hula ya kai jam'iyyar dare. Wasa-wasa a matsayinta na babbar jam'iyyar adawa, wasu jam'iyyun su da suka fito daga baya-bayan nan suna neman su mata fintinkau wajen tabbatar da samun nasarar ayyukansu na adawa da jam'iyya mai riƙe da ragaman mulki. Kasancewar da yawa za ka yi ta ganin kullum 'ya'yan jam'iyyar PDP din suna tsallan bakaɗe, suna barin jam'iyyar su zuwa cikin jam'iyya mai riƙe da ragamar mulki. Wannan matsala da wannan jam'iyya ta PDP take ciki ya jawo koma baya ga harkokin dimokuraɗiyya, domin duk tsarin dimokuraɗiyya da babu adawa, to ka san wannan siyasar ba ta da armashi, kuma tamkar ana ginawa ne ana rushewa a tsarin dimokuraɗiyya da al'umma suka zaɓan ma kansu domin amfanin kansu da kansu. Babu shakka wasu na sukan gwamnati ko kuma jam'iyya take da ragamar mulki a yanzu cewa tana neman ta mayar da Najeriya ƙasa mai bin tafarkin jam'iyya ɗaya. To kuma dai menene, wannan jam'iyya ta PDP a matsayinta na jam'iyyar adawa tana fuskantar ƙalubale, kuma ta yaya za a yi samu mafita? Wane irin ƙalubale take fuskanta, kuma wane ne ya jefa ta cikin wannan ƙalubalen? Shin kamar yadda wasu ke zargi cewa ministan Abuja Barista Nyesom Wike shine yake ingiza mai kantu, shine tura jam'iyyar cikin halin da ta samu kanta a ciki? Ko shakka babu dai akwai shugabanni guda biyu da yanzu kowa yake kirarin shine ya kamata a sa shi a sahun gaba. Akwai wanda shugaban jam'iyyar na ƙasa wanda kowa ya san shine shugaban jam'iyyar Umar Iliya Damagum, amma kuma akwai wani shugaban Abdulrahman Muhammad wanda ake danganta shi da ministan Abuja. Tunda an bayyana cewa ko kuma an fahimci cewa wannan matsala tana ci gaba da faruwa a wannan jam'iyya ta PDP, kuma an rasa yadda za a kamo bakin zaren. Don haka ne muka tuntuɓi wasu masharhanta wanda za su yi fashin baki akan wannan al'amari a yau ɗin nan. Da farko muna da Alhaji Tanko Bukar Goza, dan jam'iyyar PDP ne wanda yake ya daɗe a cikinta, kuma ya bayyana cewa shi yana nan daram dam a cikin wannan jam'iyya, ba zai taɓa fita ba. Don haka muna ganin cewa ya dace ya yi magana a madadin sauran 'ya'yan jam'iyyar PDP ɗin. Sannan kuma akwai wani mai fashin baki wanda ke shi ɗan siyasa ne, amma ya fi ba da ƙarfi wajen fashin baki kan al'amuran da suka shafi harkokin siyasa da kuma sauran al'amura da suka shafi harkokin yau da kullum, Muhammad Awal Isa. Shi ma za mu ji ta bakinsa domin mu ji inda aka dosa kuma ina mafita na fita daga cikin wannan tsaka mai wuya da ita jam'iyyar PDP ta samu kanta a ciki. Don haka ba da bata lokaci ba, Za mu yi ƙoƙarin samun ɗaya daga cikin waɗannan mutane da muka ambata cewa muna so su sa bakinsu, su yi tofa albarkacin bakinsu a cikin abubuwan da suke wakana a cikin jam'iyyar ta PDP ɗin yanzu a ƙasar nan. Kowa ya sani cewa jam'iyyar PDP ɗin tana ta shirya babban tarukanta na ƙasa baki ɗaya domin ta sami lokacin da za ta daidaita bakin zaren, amma kuma shari'o'i a gaban kotuna ya hana ta gudanar da wannan taron. Ko a taro na kwana-kwanan nan da ita jam'iyyar ta shirya gudanarwa na National Convention ɗin, wata kotu ta kuma dakatar da jam'iyyar a ƙasar nan cewa kata kuskura ta gudanar da wannan taro. Kuma a yanzu haka jam'iyyar abubuwa suna ƙasa suna dabo dangane da waɗannan taruka da ake sa ran ita wannan babban jam'iyyar adawa ta ƙasa za ta gabatar. To kuma dai menene, mun nemi jin ta bakin shi Alhaji Tanko Bukar Gwoza domin mu ji shin shi menene fahimtarsa dangane da wannan matsala da jam'iyyar PDP ɗin take fuskanta a ƙasa baki ɗaya. Menene ya jawo mata wannan koma baya? Shine muka nemi mu ji ta bakinsa domin mu ji shi ra'ayinsa domin inda aka dosa dangane da matsayin jam'iyyar PDP ɗin a halin yanzu a ƙasar nan. Za mu yi ta ƙoƙarin neman su ɗaya bayan ɗaya domin mu ji ra'ayoyinsu akan halin da ake ciki. Ko ma mai da menene, su za su yi mana bayani, su ne za su yi mana bayani domin mu ji halin da wannan jam'iyya take ciki. Alhaji Tanko Bukar Gwoza, kana tare da mu?
Ina ji.
To, a matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP kuma wanda ya daɗe a cikin wannan jam'iyya, kama ce kai kana nan a cikin wannan jam'iyya daram dam dam, babu fita ba gudu ba ja da baya. Ban san irin ra'ayinka dangane da abubuwan da suke faruwa a wannan jam'iyya ba.
Kwarai.
Yau a ce za a shirya babban taro na ƙasa, wani ya ruga kotu ya dakatar, wani kuma ya je ya sake ɗauko samo wani hukunci wanda yake dukan wannan hukunci na farko. A yanzu dai kila ku ne ma za ku iya bayyana irin ƙorafe-ƙorafe da hukunce-hukunce masu yawa wanda jam'iyyar nan taku ta jam'iyyar PDP take fuskanta. Shin me ya jawo wannan matsala ne a fahimtar ka?
Eh. Ai shugaban kasa ne yana irin wayannan ababe, yana so ya kashe mana PDP a yi one party system a ƙasar namu. Kuma demokaradiyya ba ta gaji haka ba. Demokaradiyya an bayan adawa ba baiwa, kuma ba wani aikin da za a yi na ƙwarai. Farko shi din ne ana amfani da shi FCT minister a kashe mana jam'iyya. Jam'iyyar nan kuma tun daga aka yi create ɗinta ba ta taɓa haɗaka tare da wani jam'iyya cewa a ci zaɓe ba. Jam'iyyar nan ne an san cewa a West Africa ma ita ce babba, har a yau ita ce babba, ita ce babban 'yar adawa a nan kasa. Ko ba haka ba? To, an yi amfani da shi, ana so a kashe mana jam'iyya, an kama wannan, an zo a kwashe a kaza a ba ma wannan. Ta yaya mutum uku za su iya su yi suspending elected officers na national body? Ta yaya zai yi? Eh?
To kaga mutane masu sauraronmu da kallonmu za su ce a Tanko Bukar Gwoza wani hujjoji yake da su na cewa shugaban ƙasa ne ke da hannu wajen mayar da hannun agogo baya a wannan jam'iyya.
Eh.
Ko za ka iya faɗa mana wasu daga cikin hujjojinka?
Akwai hujja na ɗaya shi ne ministan da yana aiki a karkashinsa shi ya naɗa, ya kira wani Alhaji Abdulrahman ya naɗa shi, shi ne acting national chairman. Ko ba haka ba? Shugaban kasa ya yi amfani da shi da yi wannan abu. Aka yi taron gangami cewa a jiya an zaɓalla ofis na national chairman. Aka shiga cewa wai ai shi da national chairman, acting national chairman. Kuma bai yiwa haka. Ba zai taɓa yiwa haka ba cewa ga national body kusan mutane 17, mutane uku sai su zauna wai za su yi abin nan, za su cire su, kaga su ba. Kuma na biyu, shekaran jiya wannan ai a ofis ɗin a gidan a ofisin minista na Abuja aka za aka naɗa a acting chairman tare da a ƙasar board of trustees. An yi inaugurating a gidan FCT chairman. FCT chairman shi waye da zai iya yi wannan abu? Muna tare da gwamnoni da ko menene a nan, ana tare da masu Alhali kuma a yana so ya kashe mana jam'iyyar mu a banza a ofi. Mu kuma ba za mu yadda ba. A matsayina yanzu ni ne chairman na North a Abuja. State shida yana ƙarƙashi na. Kuma local government kusan 62 suna da nan a Abuja. Local government shida suna da na kuma. Ta yaya da yanzu ma aka gama meeting a state office cewa kar kowa ya tafi convention a Ibadan ranar Asabar. Mu kuma za mu tafi insha Allah, muna nan da rai da lafiya, ba abin da zai hana mu tafi.
To ba za ku bi umarnin kotu ba kenan?
A umarnin kotu mene? Bayan kotu ta gama kulle cewa hatta ma su da Lamido ai ya ce ai kuskure ya yi. Ko ba haka ba? Shi ne Lamido ma yake ai zai tafi ranar Saturday.
Oh, ya yi amai ya lashe kenan, da yana kalubalantar ku.
Ya yi amai ya lashe. Zai tafi ranar Asabar. Zai tafi ranar Asabar.
To wani irin ƙwarin gwiwa ne kake da shi da ƙarfin zuciya da kake faɗin wannan magana, duk da cewa waɗannan wasu hukunce-hukuncen suna gaban kotu, kuma kotu ne ta hana ku gudanar da wannan taro na Ibadan da kake cewa za a yi?
Ai kotu ta riga ta yi clearing din mu cewa mu tafi mu je mu yi zaɓen mu na convention din mu. Wannan ai kotu da kotu, ai akwai kotu a gaban kotu ai, kuma kotu akwai Supreme Court, ita ce ƙarshe. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To Supreme Court ita ce ƙarshe wanda za ta iya ta hada komai, kuma a jam'iyyance da constitution na tabbatar maka ba za a yarda da mu convention namu ba.
Wato kana da ƙwarin gwiwa cewa za ku gudanar da wannan taro ba gudu ba ja da baya.
Muna da muna da Yakini, muna da yakini, muna da ƙarfin gwiwa, insha Allah za mu je mu gama zaɓen mu lahiya lau a Ibadan, mu dawo lahiya.
Ka yi ikirarin cewa jam'iyyar ku ita ce babban jam'iyyar adawa. Wasu kuma suna ganin cewa kun zama kyanwan lami, ba cizo ba kama bera, domin akwai abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan wanda ke ba a taɓa ganin cewa kun fito kuna sukan lamarin ba. Wasu abubuwa da suka shafi rayuwar al'umma.
Ai wato abin da baka sani ba yanzu, bari in gaya maka. Yanzu APC jirgi ce wanda siffinta ta cika. Bayan ta cika har a tsaye ana tsaye a ciki. Yanzu by December ɗin nan muna jira 'yan jirgin ta fashe fast. Dukansu za su dawo gurinmu.
Har kwanan nan ko a 'yan kwanakin nan, ko akwai 'yan kwanakin nan fa mun ji wasu in jam'iyyun, musamman daga jam'iyyar PDP, sun fita sun shiga jam'iyyar APC. Kai kuma gashi kana ba da labarin cewa kuna nan daren, babu abin da ya girgiza ku.
Kwarai, wannan tabbas ina gaya maka jirgin APC Disamba za ta fashe fast.
A'a.
Ba Disamba ɗin nan an ta fashe, duk za su dawo. Bakin ƙofar ma buɗe take da bakin gate ma buɗe take, duk za mu yi mai su su zo, za mu karɓe su da hannu goma goma.
Me dalilin da ka ce jam'iyyar APC za ta fashe, za ta watse, za ta tarwatse?
Eh, na?
Na ce me dalilin ka, hujjarka da kake cewa nan gaba jam'iyyar APC ta cika, za ta fashe, za ta watse, za ta ruguje?
Ra'ayi ta sha bamban. Kowa wanda an ta shiga sun gudo sun shiga can sun ɗauka cewa oke ra'ayi zai zo ɗaya. Tun yanzu ɗin ma akwai damaruwa a tsakanin su. To ina da yakini duk in jirgin ta fashe za su zo gurin mu kuma.
A'a. Wasu masu kallon mu zai ce a wai shi Tanko Bukar Gwoza me ya dogara da shi ne yake faɗin wannan magana a gaban shi gaɗi da ƙarfin zuciya na cewa jam'iyyar PDP, bayan kuma suna ganin cewa anya kuwa kaman irin abin da ake cewa kaza biyu ya gaza romo, jam'iyyar PDP da duk wasu jam'iyyu sun kasa kataɓus wajen nuna adawansu a fili, domin shi adawa ba a ɗauka cewa ƙiyayya ne, akan ɗauka cewa tamkar gyara ne, musamman ma a mulkin demokuraɗiyya, domin al'amura su tafi da kyau. Kai kuma gashi kana da ƙarfin halin nan, na go abin nan anya.
Wai akwai APC ne? Ai babu APC.
A
Ba APC ai duk yan jam'iyyar mu ne, duk yan jam'iyyar mu ne sun je APC. Kuma za su dawo, in sun dawo ko a buɗe gate a buɗe, ai ba APC ba face bace. Ya haɗa kaya ne kawai. APC na da faci. An haɗa ne kawai aje aje.
Duk da rigiman da ake cewa ɓangaren Wike na ministan Abuja yana haifarwa a jam'iyyar?
Eh.
Shin me to tsaya, bari mu dan koma baya kaɗan. Shi ministan Abuja nan fa ya daɗe yana kawo cikas a wannan jam'iyya tun ma yana gwamna lokacin da ya tsaya takarar shugabancin ƙasar nan.
Kuma an ga irin rawar da ya taka tun bayan da aka yi wannan zaɓe na share fage, wato na firamare da aka yi a wannan jam'iyya. Kuma tun daga wannan lokaci ya zuwa yanzu, ina nufin lokacin da kuka tsayar da ɗan takara Atiku Abubakar ya zuwa yanzu, yana ta taka rawa kuma kun kasa hukunta shi. Ma'ana
Ai shi Wike ɗin nan ba ai sojan haya ne. Kowa ya sani cewa sojan haya ne. Kuma ba wa buƙatar ta.
Jam'iyyar
Muna tafiya Ibadan nan, muna gamawa fa. To binne su za mu yi gaba ɗaya, duk wanda bai tafi ba za mu binne shi cikin rami ɗaya. Ba wai rami daban-daban ba, rami ɗaya za mu binne su, kuma ba za su yi tasiri ba kuma a ƙasar. An yi amfani ne da shi.
To in haka ne, me za ka ce dangane da fitan wasu jigajigan jam'iyyar, musamman ma ɗan takarar shugabancin jam'iyyar Atiku Abubakar a zaɓen shekara ta 2023 wanda ya tsaya takara, kuma an ga abin da ya faru, yanzu kuma gashi baya tare da ku. To shi ko me za ka ce dangane da irin waɗannan mutane da suka bar ku?
A za su da ban gaya maka ba, ai za su dawo gaba ɗaya. Duk za su dawo. Kamar Atiku ai ya riga ya tafi, ba ma buƙatar sa dama. Ya riga ya tafi, ya tafi ra'ayinsa ne, ya koma wani A party. Inda ya koma APC ne da za mu ce mishi Allah sarki. Da za mu ce mishi Allah sarki. Amma tun daga bai koma ba, ya buɗe ADC, ya koma APC, to kaga wata kila zai yi amfani ta wancan gefe. Amma da ya shiga APC ne da zan ce mishi Allah sarki.
To yanzu ba ganin cewa a matsayin ku na 'yan adawa a ba ku ganin akwai buƙatar shugabanni irin su Atiku Abubakar ɗin domin a tafi a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a adawa mai ƙarfi?
Ai Atiku karuwan ɗan siyasa ne. Ya koma PDP, ya je APC, ya dawo, ya bar APC, ya kara dawo PDP, yanzu ya kuma ya tsallaka. Mutum ne wanda yana da alkibla, ai ba zai tsalle tsalle ba. Shi ne kawai.
To.
Yes. Mu mun yi sacrifice ɗinsa, Allah ya kiyaye. Amma kamar Wike ɗin nan ai ya riga ya mutu kawai sunansa.
Duk da
Dead man alive ne.
Duk da dagula muku sha'ani da yake yi, kana ganin ya mutu?
A yana dagula ma kansa ne, shi bai sani ba, ya tona rami zai zo na kai kuma ya fada ciki. To ka gani.
To shikenan, bari mu dan barka kaɗan shakata tunda kuna fuskantar babban taro na ƙasa da za a yi a Ibadan kamar da ka bayyana.
Insha Allah. Insha Allah.
To shikenan, me wa kila lokacin da kake Ibadan din kuke gudanar da taron, kila ka dan samu minti 2 mu dan tattauna da kai don mu ji yadda ake kwashewa, yadda ake gudanar da taron.
Ba da mu, Allah kai mu lokaci, in na je Ibadan ma zama yi magana, sai ka kira ni.
To insha Allah.
To na gode.
To muna godiya. A jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PDP na PNB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kun dai ji yadda muka yi tattauna da ɗaya daga cikin jigo a wannan jam'iyya, shugaban wannan jam'iyya a arewa maso gabashin ƙasar nan, kuma a mataimakin shugaba kenan za mu ce. Kuma babu shakka kun da ji bayani, kun san cewa lallai yana da ƙarfin hali na ganin cewa duk komi ta fanjama fanjam, duk abin da zai faru zai faru, domin sun yanke shawara suna da ƙarfin hali za su gudanar da wannan taron su na ƙasa da suka shirya gudanarwa a birnin Ibadan, babban birnin jihar Oyo. To kuma dai menene, bari mu tuntuɓi ɗaya daga cikin masu fashin baki a siyasar ƙasar nan da kuma yadda yake duban shi a nashi ɓangaren, yadda yake duban wannan al'amari. Shin wannan ƙoƙari da ita jam'iyyar PDP take yi na tabbatar da gudanar da wannan taro, anya kuwa zai fidda mata ɗa mai ido? Anya kuwa za su samu nasarar gudanar da wannan taron nasu kamar yadda ya yi bayani cewa babu shakka suna ƙoƙarin tabbatar da ganin cewar komai ya tafi yadda ya kamata? A Awal, a yayin da muka same shi dai za ku ji mu ɗauke da bayani, amma a halin yanzu muna ƙoƙarin mu ji ko za mu iya samun shi a ta wayan tarho ɗin domin ya bayyana ra'ayinsa ko kuma ya mana fashin baki dangane da wannan batu a yau. Don haka Muhammad Awal Isa, Idan kana jin mu, kana sauraron mu a duk inda kake, muna fatan za ka waiwaye mu domin mu ji ta bakinka, mu ji ra'ayinka, mu ji yadda kai ke fashin baki dangane da wannan al'amari na siyasar Najeriya a yau a cikin wannan shiri namu na siyasar Najeriya a yau da yake zuwa muka tsaye daga gidan wannan talabijin na PMB da ke zuwa muka tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Duk da yake je cewa har yanzu tana ƙasa tana dabo, ba mu sami shi wannan bawan Allah ba ta wayan tarho, amma dai za mu ci gaba da ƙoƙarin lalubo shi in Allah ya sa mun same shi a wayan ta. Salamu alaikum. Mun yi ta ƙoƙarin mu neme ka a waya domin ka ba da ra'ayinka dangane da abubuwan da suke faruwa a wannan jam'iyya taku ta PDP da kuma shirin taron da kuka yi a na wannan jam'iyya a Oyo, wato jihar Oyo, ko kuma ce birnin Ibadan, babban birnin jihar Oyo, wanda kuke shirin yi a ranar Asabar. Ban sani ba kai ya kake duban wannan al'amari ne na dambar wannan da yake faruwa a wannan jam'iyya da irin rawar da shi ministan Abuja yake takawa wajen wasu da suna ganin cewa kamar yana dagula muku sha'ani. Amma kuma ɗaya daga cikin ɗan jam'iyyar ku na PDP, Alhaji Tanko Bukar Goza, ya ce a'a, wannan ya a ra'ayinsa yana ganin cewa ba wani abu ne na damuwa ba, domin ba gudu ba ja da baya za ku gudanar da wannan taro a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. A ban san kai yadda kake duban wannan dambarwa da yake faruwa a cikin jam'iyyar ku ba, ya ka fahimci al'amarin da ake ciki yanzu?
Idan na ce maka bai ɗaure min kai ba a rayuwa, na yi maka ƙarya. Saboda al'amura irin wannan, a zauna jam'iyya tana cikin, tana matsayin yar opposition ne, me ne opposition da Hausa ne ma?
Ɗan adawa.
Yar adawa ta shekara 2.5, tana neman shekara 3 ana cikin dambarwa. Sannan a ce ana neman a samu mafita a cikinsa ko kuma a kafa gwamnati. To kaga wannan lamari, idan ba wani hukunci na Allah zai yi wani abu na musamman ba, ai kaga babu wani abun da zaka faɗa cewa makomar jam'iyya kenan fi sabilillahi. Saboda wanda yake cikin gwamnati yana da rikici, ya iya sulhun matsalarsa, zai iya sulhuntawa saboda yana da abun bayarwa. Jam'iyyar da bata da abin da ba za a bayar, an ɗauki shekara 2 da wani abu ana rigingimu. Abun zafi a cikin wannan lambarin shi da malabulla, dukkan waɗanda suke kawo wannan matsalolin su ne waɗanda ita jam'iyyar ta mai da su wani abu.
Ok, ita ta mai da su suka zama mutane suka zama.
Ita ta mai da su halin da suke ciki yanzu. Duk abin da suka yi da suka samu suka mallaka aka san su a duniya, wannan jam'iyyar PDP ita ta mai da su.
Kamar shi Barista Nyesom Wike kenan.
Dukkansu ma ba dukkansu ba ka mutum ɗaya da zaka ɗauke, Malam Abdullahi, a cikin wayanda suke kawo matsalolin da wanda suke duk shugaban jagorancin wannan jam'iyyar gaba da duk kowa da ka sani, jam'iyyar ta mai da shi abin da ya zama yau har ake ambatansa.
To me za ka ce dangane da rantsar da wani sabon shugaba da aka yi, wai Abdulrahman Muhammad, da ma shugaban da kuma shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar da aka yi kwanan nan? Me za ka ce da wannan?
To Malam Abdullahi, wannan duka shine halin laula ilahi din kenan, duka abin da ake ciki kenan. A yanzu ana magana an sa kwanaki za a yi convention. Sati ɗaya kafin convention kuma duk an yi sake sabon shugaba na riƙo a cikin jam'iyya. To ai kaga wannan dai halin da ake ciki, sai banda Allah babu wanda zai yi mana maganin wannan abin da ake ciki. Sannan yanzu maganan convention da kake gani, yau kwana ɗaya biyu ya rage za a yi. Amma ga maganan kotu jiya an kawo. To kaga wayan al'amari, ni dai a tunanina shine ko da an je an yi convention ɗin nan ma, watakila za mu kai har 2017 ana cikin wannan dambar wanda yake nan. Saboda in wannan ya gefen ya ɗauko da nasa, wannan zai ɗauko nasa ai. Tunda an kasa tsayawa a kawo a yi maslaha, a zauna a yi sulhu na gaskiya don a yi abin da ya kamata.
Wasu suna ganin cewa rashin hukunci da jam'iyyar PDP bata yi na wasu da suke dagula mata sha'ani, kuma sun daɗe sun yi shekaru suna dagula mata sha'ani, ta kasa hukunta su, shi ya kawo jam'iyyar PDP a cikin wannan dabarwa. Ka yarda?
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kana daga cikin wanda suke da ra'ayin lallai za ku je wannan taro ko ana ha maza ha mata wannan babban taro na convention na jam'iyyar PDP da ta kira a Oyo, a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, kamar yadda wasu ke da ƙarfin halin cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da ganin cewa sun halarci wannan taro?
Insha Allah.
Me ya ƙwarin gwiwa ka na cewa za ku tabbatar za ku samu nasara a wannan taro da kuka kira a Ibadan?
A wannan maganar ma tukuna yi taron, Malam Abdullahi, ba har yanzu tun da akwai maganganun kotuna a gaba, ba sai kuma ai akwai sauran kotunan wajen guda biyu kuma nan gaba za su fito.
Eh, amma duk da haka dai za ku manta da batun kotu ne ku je ku gudanar da taron ku, ko akwai wani shiri da
A ya danganta da me kuma kotun gaba zai fitar ai, Malam Abdullahi.
To.
Ya danganta da abin da kotun gaba zai fitar.
To.
Tun da dukkan na gari yana zama mai biyayya ga dokoki.
To, da ƙarshe me za ka iya kira ga 'ya'yan jam'iyyar nan taku ta PDP domin a samu matsala, don dai mafita ake nema? Me kake gani ya kamata a yi domin tabbatar da ganin cewa an samu fahimtar juna kuma jam'iyyar ta
To Malam Abdullahi, ai ka san ko yaƙi ake a ƙasa, idan aka gwabza aka gwabza yaƙi ƙarewa, ana komawa teburin sulhu ne. Ko yaƙi ake a ƙasa.
To kana nufin dai kana ganin kana da ra'ayin cewa a kira duk mai faɗa a ji domin a zauna a warware matsala.
Eh, shi ne zama alheri.
To kana jin ita jam'iyyar da kuke zargi cike haifar muku da wannan za ta bar ku kira wannan taron, kuma shi wanda yake dagula muku sha'anin naku a cikin wannan jam'iyya zai bar ku ku kira wani taro na sulhu?
Shi Malam Abdullahi, ka san sulhu yana da wani abu guda ɗaya. Menene tsakaninka da Allah sulhun nan kake so kai? Tsakaninka da Allah kake ko na yaudara? Idan kai da ka zo zaman sulhu in kai tsakaninka da Allah, wani ya zo da yaudara, sai Allah ya baka iko a kansa. So a zauna mana a ce za a yi sulhu din na gaskiya din a gani. Duk wanda ya tashi ya yin wannan sulhu din, Allah zai maganin sa.
To, Alhaji Muhammadu Babaji Madaki, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
To madalla, na gode Malam Abdullahi, tashi lafiya.
Amin amin. Jama'a, da wannan ra'ayi na ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP a nan yankin sabon babban birnin tarayya muka kawo ƙarshen wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Don haka a madadin wanda suka taimaka aka samu nasarar shirin, musamman ma Alhaji Tanko Bukar Goza wanda muka fara tattaunawa da shi, da kuma Alhaji Muhammadu Babaji Madaki wanda muka tattauna da shi a ƙarshe a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, da kuma waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin ya zuwa yanzu. Ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.